Matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma gaban namiji ya lanƙwashe lokacin da ya zo saduwa da iyali. Ina yawan faɗa, idan ka ga mutum gaban shi yana lanƙwashewa lokacin da ya zo saduwa da iyali ko kuma gaban ya ƙi ƙwari, ka san menene matsalar mai gida? To matsalar gaba ta wuce hawan jini ko suga ko kuma ka yi matsalar istimina'i. Yawwa, matsalar istimina'i ita ma tana haifarwa ko hawan jini ko kuma suga. To idan kana da wannan matsalar ta lanƙwashewar gaba ko kuma rashin ƙwarin gaba idan ka zo jima'i, sai ka biyo Hajiya Dr. Zee domin ka ji maganin da za ta bayar domin inganta lafiyarka. Har dai kullum Hajiya Dr. Zee kullum so take ta sa ku a farin ciki domin faranta wa wato iyayen gidanku, wato abokanan zamanku. To ɗan uwa, idan kana da wannan matsalar ta lanƙwashewar gaba ko kuma rashin ƙwarin gaba a lokacin da ka zo jima'i, ga kyakkyawan haɗin da Hajiya Dr. Zee za ta bayar. Abubuwa guda biyu ne kacal za ka same su domin magance wannan matsalar taka. Na farko akwai ayaba da akwai kuma man kaɗanya. Ayaba dai, in na ce ayaba ina nufin ayaba wato banana wacce kake siya kake ci. Idan kuma na ce man kaɗanya, man kaɗanya ne wanda ake siya a shafa shi a faso ko dai wani abu makamancin haka, shi nake nufi. To ɗan uwa, na san za ka ce me za a yi da ayaba kuma da man kaɗanya. Za ka samu ayabarka guda ɗaya kacal ta isa. Za kuma ka samu man kaɗanyarka na ₦100 ko na ₦50. Idan ka samu ayabarka guda ɗaya mai gida, za ka ɓare ta ne. Za ka cinye wannan ayabar ta ciki, da ɓawon kawai za ka yi amfani ko kuma ka ba yara su cinye, ka yi amfani da ɓawonka. Za ka samu ɓawon ne ka jajjaga shi, ka faffasa shi, ka dama shi. Yawwa, idan da ɗan turmi a samu a ɗan saka shi a turmin a ɗan ƙwanƙwasa, zai caɓe. Tunda ka ga ɗanye ne, kuma da ɗanye ake so a yi amfani ba da busasshe ba, ɓawon ayaba ɗanye. Idan ka samu sai kuma ka ɗauko wannan man kaɗanyan sai ka haɗa ka kwaɓa, ka kwaɓa. Bayan sallar magariba za ka ɗauko wannan kwaɓaɓɓiyar ayaba taka, ɓawon ayaba da man kaɗanyan nan da ka dama su wuri ɗaya, ka samu ɗan ƙaramin kwantena ka zuba. Za ka ɗauko ka shafa a gabanka, ka shafe gabanka gaba ɗaya. Idan ka shafe shi tas ka mulmule shi, za ka bar shi tsawon minti 25 ko minti 30 a jikinka. Yawwa, ka ga ya kama jikinka. Idan za ka samu tsummanka mai kyau da ɗan ruwan ɗumi za ka goge. Za ka iya yi idan za ka sadu da matarka, za kuma ka iya yi ko ba za ka sadu da ita ba. Shi dai wannan insha Allah zai raba ka da wannan matsalar lanƙwashewar gaba ko kuma rashin ƙwarin gaba. Za ka ji gabanka ya daina lanƙwashewa kuma ya yi ƙwari, ya daina zama mai rauni insha Allah. Idan wannan kwaɓaɓɓen da ya ƙare, da ka kwaɓa ya ƙare, za ka kuma haɗa wani insha Allah. Sai kuma Hajiya Dr. Zee ta tana da ingantattun magungunan ta masu kyau ga masu buƙata. Maganin basir, sanyi, yawwa insha Allah, da na ƙarin ƙarfin maza da kuzari. Akwai babban matsala da take faruwa, wasu a da can suna da ƙarfinsu, to amma sakamakon shaye-shayen kayan bature shi yake haifar musu da matsalar da yanzu sai su rasa wannan ƙarfin. To ɗan uwa, ingantattun dai magungunan Hajiya Dr. Zee har kullum. Maganin basir na sanyi, da wanda zai sa ka jima kana jima'i, da wanda zai hana ka saurin kawowa da wuri, da wanda zai sa gabanka ya tsayi ya kauri sosai. Ina ba 'yan uwana maza a haƙura da shaye-shayen magungunan bature saboda waɗannan daƙilar da rayuwarka suke gaba ɗaya. Daƙilar da rayuwarka suke gaba ɗaya. Idan kuna son ingantattun magungunan Hausa sai ku tuntuɓi Hajiya Dr. Zee a kan lambar wayar ta 08145289592. Assalamu alaikum.